نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, كل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Asabar 23 ga watan Ramadan, hijira 1441. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin tafsirin Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Jiya mun ji ayoyi guda uku, aya ta 70 zuwa aya ta 72, waɗanda suke bayani akan tattaunawa ko abin da ya faru tsakanin Annabi Hudu alaihi salam da mutanen shi, da kuma bayani akan yadda Allah ya halakar da mutanen shi. Mun ji cewa da'awar annabawa da'awa ce wadda aka fayyace, aka bayyana, aka kasa ta a faifai, babu dungu a cikinta, babu ijimali. Da'awa ce wadda duk wanda ya ji ta zai fahimce ta, zai kuma gane ta. Kyakkyawan misali a nan shine mun ji Allah maɗauki sarki ya ce Annabi Hudu ya ce ma'adawa ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ya kira su zuwa ga tauhidi, zuwa ga kaɗai ta Allah da bauta. Sun kuma gane, sun fahimta. Da haka suka ce masa qalu aji'tana lina'budu Allah wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Suka ce ka zo muna ne don mu bauta ma Allah shi kadai, mu bar abin da muka tarar da uwayenmu a kai, to ka zo muna da abin da kake muna alkawali in kana cikin masu gaskiya. Sannan muka ji ansar da Annabi Hudu ya ba su, ya ce qala qad waqa'a alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab. Ya ce lallai azaba da hushi daga wajen Ubangijinku sun riga sun auku a kanku. Wanda mun ji bayanin wannan, ya ce sun auku kafin su auku don tabbatuwar aukuwar, wanda mun ba da misali akan wannan. Sannan ya ci gaba da ce masu atu jadiluna ni fi asma'in sammaitumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Yace kuna jayayya da ni ne a cikin sunayen da ku ne kuka kage su, don abubuwan da kuke bauta wanda ba Allah ba, ku kuka kage su, ku kuka sa masu suna, ku kuka naɗa masu, kuka zana masu sunaye, ku da uwayenku. To wannan jayayya mun ji Allah maɗauki sarki ya fayyace ta wasu wurare a cikin Alkur'ani mai girma, ya faɗi yadda wannan jayayya ta kasance. A nan ya dunkule bayanin jayayyar a cikin wasu ayoyi ya fayyace ta, wanda bayanin wannan ya gabata a jiya. To sai cewar Allah fa'anjainahu wallazina ma'ahu bi rahmatin minna wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin.
Su yancan ayoyi guda biyu sun yi muna bayanin tattaunawa ko cikon bayanin abin da ya faru tsakanin Annabi Hudu da mutanen shi. Ita kuma wannan aya ta uku cikin wannan ayoyi da muka jijiya tana bayanin yadda aka halaka su. Amma a nan sai Allah ya dunkula bayanin halakarwar, sai ya ce wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina. Haka Allah ya dunkule halakarwar, yace sai muka yanke bayan waɗanda suka ƙaryatar da ayoyinmu. Amma a cikin suratul Ahqaf da suratul Haqa da wasu surori kamar suratul Hud, Allah ya bayanin yadda halakarwa ta kasance. Da haka abinda Allah ya dunkule a nan ya fayyace shi a cikin suratul Haqa da kuma suratul Ahqaf da suratul Hud. To a yau za mu ji abinda Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ambata ƙarƙashin tafsirin wa'annan ayoyi. قال ابن كثير رحمه الله: يقول تعالى مخبرا عن تمردهم وطغيانهم وعنادهم وإنكارهم على هود. Yace Allah madaukakin sarki yana ba da labarin kangara da kangarar su Adawa da ƙetarewa iyakarsu da musunsu da suka yi ga shi Annabi Hud. Sai Allah ya ce qalu aji'tana li na'budu Allah wahda wa nadhara ma kana ya'budu aba'una fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Abin da suka faɗa kenan, wanda wannan yana nuna kangara da taurin kai da inkari da musun abin da Annabi Hudu ya zo da shi, bayan sun riga sun fahimta sun gane. Kama qalar kufaru min Quraish, kamar yadda kafiran Qurayshawa suka ce lokacin da Annabi ya zo musu da gaskiya, ya kira su zuwa ga bautar Allah, ya kira su zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah da bauta. Su ma sun gane sun fahimta, amma saboda tsabar kangara sai suka ce wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adhabin alim. Suka ce ya Allah, in dai wannan abu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne daga wajenka ne, to kai mana ruwan duwatsu daga sama ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Ai kamata ya su ce ya Allah, in dai wannan abun gaskiya ne daga wajenka, to ka shirya da mu mu bi shi. Wannan shi ne hankali. Amma ina, sai suka ce ya Allah, in dai wannan abun da Annabi ya zo da shi gaskiya ne daga wajenka, to saukar mana da duwatsu, yi mana ruwan duwatsu, ko ka zo mana da azaba mai daɗaɗi. Kaga wani izgili ne, taurin kai ne irin na kafiri, da kangara da musu da rashin yadda wannan annabi shugaban annabawa su ya zo da shi. To irin abin da Adawa suka faɗa ma Annabi Hudu, irin shi ne kuma Ƙwarai suka gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. وقد ذكر محمد بن إسحاق وغيره أنهم كانوا يعبدون أصناما. محمد بن إسحاق malamin tarihin nan ya ce su Adawa sun kasance suna bautar gumaka. Fasanamun yuqalu lahu Suda, akwai gunkin da suke kira Suda. Wa akhar yuqalu lahu Samud, ɗayan kuma ana ce masa Samud. Wa akhar yuqalu lahu Haba. Wa'annan su ne sunayen gumakan da Adawa suke bauta: Suda, Samud da Huba. Wali hadha qala Hudun alaihi salam, da haka Hudu ya ce masu, Annabi Hudu ya ce masu, aminci Allah tabbata gare shi, qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab, lallai azaba da hushi sun auku akan ku daga wajen Ubangijinku. Ai qad wajaba alaikum bi maqalatikum hadhihi min rabbikum rijsun wa ghadab. Ma'anar wannan, lallai Azaba da hushi sun auku a kanku daga wajen Ubangijinku don wannan mummunar magana da kuka yi. Ƙila huwa maqlubun min rijiz. An Ibn Abbasin ma'anahu as-sakhatu wal ghadab. Kalmar rijisu da Allah ya amfani da ita a nan da kalmar rijis ko rajiz duk ma'anarsu ɗaya. Rijis yana nufin hushi ko azaba. Atujadiluna ni fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum, ai atujadiluna, atuhajjuni fi hadhihi al-asnam allati sammaytumuha antum wa aba'ukum aliha. Haba jama'a, yanzu kuna jayayya da ni, kuna musu da ni a cikin sunayen gumakan da ku ne da kanku kuka sa masa suna, kuka naɗa masa sunaye ku da uwayenku, kuka ce wannan shine wannan kuma wancan kuma hoba. Sunayen da kuka naɗa kuka mai da su abubuwan bauta koma bayan Allah. Wa hiya la tadurru wa la tanfa, kuma su wayannan gumakan ba su cutarwa, ba su amfanarwa, ba mai mallakar cutarwa da amfani. Duk abin da ake bauta, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'a'ihim ghafilun. To babu bataccen mutum irin wanda ke bautar wani Allah wanda bai amfanin shi, bai cutar da shi. Allah ya tad'u min dunillahi ma la wani ka bai cutar da in ko kai haka, kai zalunci, kai kafirci, kai shirka da Allah. Allah ya kira zalunci anan, ya ce kai zalunci domin ya nuna maka shirka zalunci ne. Dama Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka lallai zalunci zalunci babba. To da haka Ibn Kathir ya ce su wayannan gumaka la tadurru wa la tanfa, ba su cutarwa, ba su amfani. Wala ja'ala Allahu lakum ala ibadatiha hujjatan wala dalila. Kuma Allah madaukin sarki bai sa wata hujja ba ko wani dalili, wato bai saukar da wata hujja ko wani dalili akan bautar wani wanda ba shi ba. Wala hadha qala, da haka yace ma nazzala Allahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja ba ta bautar wani wanda ba Allah. Fantaziru inni ma'akum muntaziri, ku ni ma ina tare da ku cikin masu dako. Wa hadha tahdidun wa hadha tahdidun wa wa'idun min ar-rasul liqaumi. Wannan ko tsawa ce, kyacewa ce daga wannan manzo, shine Annabi Hudu, ga mutanensa. Yana tsawatan masu da cewa ku yi hattara kada azaba Allah ta zo ta auku a kanku. Wali hadha aqaba bi qawli, dan haka Allah ya ta'aqibi da cewarsa fa anjaynahu walladhina ma'ahu bi rahmatin minna wa qata'na dabira alladhina kadhabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin. Kaga kenan an riga an halakar da su. Wannan rijizu da Allah ya faɗa da kuma ghadabu ya riga ya sauka, an aiko iska mai ƙarfi ya halaka su, kamar yadda bayanin wannan ya gabata jiya. Fa anjaynahu, sai muka tsiratar da shi Annabi Hudu, wallazina ma'ahu, da wanda suke tare da shi, bi rahmatin minna, da jin kai daga wajenmu, wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina, muka halakar da waɗanda suka ƙaryatar da ayoyinmu, wa ma kanu mu'minin, ba su kasance mu'minai ba. وقد ذكر الله سبحانه صفة إهلاكهم في أماكن أخر من القرآن.
Ibn Kathir ya ce Allah maɗaukin sarki ya ambaci siffar halakar da Adawa a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, bi annahu arsala alaihim rihal aqim, ya faɗi cewa ya aiko masu iska wanda yake bakarare, ma tadharu min shay'in atata alaihi illa ja'alatu karrami, wanda wannan iskan ba ta shuɗewa kan komi sai ta mai da shi toka. Kama qala fil ayati al-ukhra, kamar yadda Allah ya ce a wata aya, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Adawa an halaka su da iska mai kadawa mai sauti, sakhara alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Allah sa iskan yana tafiya a kansu yana halaka su tsawon yini 7 da dare 8 a jere. Fataral qauma fiha sar'a, sai ga mutane ga sunan kwakwance, ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kamar kututturan dabino. Fahal tara lahum min baqiya, ko kana ganin sauransu? Babu, duk sun halaka. Tamarraju wa atau ahlakahum Allah, lamma tamarradu wa atau ahlakahum Allah bi rihin atiya. Da suka yi kangara sai Allah ya halakar da su da iska mai tsanani. Fakanat tahmilu rajul, iskan yana ɗaukar mutum ɗaya daga cikinsu, minhum fatarfa'uhu fil hawa, sai iska ya ɗaga mutum zuwa sama cikin iska, summa tunakkisuhu ala ummi ra'si, sannan iskan ya jeho shi ƙasa bisa kan shi, sai kan ya wace ya fita, sai ga gangan jiki daban kai daban. Tasluhu ra'su hatta tubinu min jussati, sai iskan ya cire kan ya raba shi da gangan jiki. Wali hadha qal ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, da haka Allah ya ce kamar kututturan wato dabinai, haka Allah ya mai da su. Wa qala Muhammad ibn Ishaq kanu yaskununa bil Yaman bayna Oman wa Hadramaut. Muhammad ibn Ishaq ya ce su Adawa sun kasance mazaunan ƙasar Yaman ne, mazauninsu yana tsakanin, ko garuruwansu suna tsakanin Aman da kuma Hadramaut. Aman yanzu babban birnin ƙasar Jordan ne. Babban birnin Jordan ana ce masa Aman. Akwai ƙasa da ake kira Oman. Oman da ya ainun domma ƙasa ce mai zaman kanta. Oman tana cikin ƙasar Jordan, ƙasar Urdun a yau, ita ce ma babban birnin. To tsakanin birnin Oman a yau ko kuma Aman a yau da kuma Hadramaut, to nan aka yi garuruwan Adawa. Wa kanu ma'a zalika kada fashau fil ardi wa qaharu ahlaha. Bayan wannan kafirci nasu da wannan kangara tasu da ƙaryatar da manzon nan da suka yi, abu na gaba mutane ne mabarnata, maciya amana, azzalumai, suna cutar mutane bi fadli quwwatihim allati atahum Allah, saboda ƙarfin da suke da shi kowa suna takawa. Wa kanu ashaba awthanin ya'budunaha min dunillah, kuma ma'abuta gumaka ne, suna bautar gumaka kuma bayan Allah. Fa ba'atha Allahu ilaihim Hudan alaihi salam, sai Allah ya aiko annabi Hudu zuwa gare su. Wa huwa min awsatihim nasaban, wanda dan babban gida ne, yana da babban dangantaka a cikinsu, ya fi su matsayi da dangantaka. Wa afdaluhum mawdi'an, sannan ya fi su fifiko. Fa amarahum an yuwahhidu Allah wala yaj'alu ma'ahu ilahan akhar. Da ya zo sai ya kira su zuwa ga ta Allah da bauta, ya hana su hada Allah da wani. Wa an yakuffu an zulmin nas, ya kuma hana su zaluntar mutane. Fa abau alaihi wa kadzabu, suka ki yadda su ta Allah da bauta, suka ki kuma yadda su bar zaluntar mutane. Wa Wa kazzabuhu, suka karyatar da shi. Wa qalu man ashaddu minna quwwa, har suka yi izgilin cewa ai ba wanda ya fi su ƙarfi, sun fi kowa ƙarfi, suna iya karya kowa. Wa atba'ahu minhum nasun wa hum yasir muktatimuna bi imanihim. Ɗan mutane kaɗan suka yi imani da shi, suka bi shi, su ma kansu suna ɓoye imaninsu. Falamma atat adun ala Allahi wa kazzabu nabiyahu wa aktharu fil ardi fasad wa tajabbaru wa banaw bi kulli ri'in ayatan abathan bighairi naf'in. Kallama hudun faqal. Da suka kangare, suka yi ma Allah kangara, suka karyatar da annabin Allah, annabi Hudu, suka kuma ci gaba da barna a cikin ƙasa, sai kuma suka dinga kafa kulob-kulob na barna, suna taro a andiya daban-daban. Sai annabi Hudu ya masu magana, ya ce: atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'abathun wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun wa idha batashtum batashtum jabbarin fattaqullaha wa ati'u. Yace haba jama'a, dan me kuke gina wuraren taruka kuna barna, kuma kuna yin kamfuna daban-daban domin tsammanin ku dawwama a duniya? In kuma kuka kama wanda za ku kama, kuna kama shi kamun mai wato kamun nuna fin ƙarfi. Don haka ku ji tsoron Allah, ku yi mana biyayya. Ina sai ga abin da ya fito daga bakinsu. Faƙalu qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik wa ma nahnu laka bi mu'minin in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu. Abin suka faɗa kenan. Sai ga mai da jawabi mara daɗi. Qalu ya Hudu, suka ce ya kai Hudu, ma ji'tana bi bayyinatin, baka zo mana da wata hujja ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina, kuma ƙarya suke yi. Dan duk wani annabi, duk wani manzo da Allah zai aiko, sai ya bashi wani dalili, wata hujja, wata aya da ke tabbatar da gaskiyar shi. Amma saboda tsabar kangara sai suka ce masa ma ji'tana bi bayyinatin, baka zo mana da wata hujja ba. Alhali ƙarya ce, ya zama su da hujja, dan ba wani annabi da Allah ya aiko face ya ƙarfafa shi da wata aya mai tabbatar da gaskiyar shi. Wa ma nahnu bi tariki alihatina, suka ce mu kam ba za mu bar bautar gumakanmu ba, an kaulika, don magana ka ta cewa ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, wa ma nahnu laka bi mu'minin, kuma mu ba za mu yi imani da kai ba. In naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, kawai abin da za mu ce gumakanmu ne suka shafe ka da wata cuta, wato ka haukace ne, ai bi jununin. Qala inni ushhidu Allah wa shahadu anni bari'un mimma tushriku. Yace ina shaidar da Allah, kuma ku shaida ni na barranta daga abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Irin abin da Annabi Ibrahim ya yi ma mutanensa kenan, bayan shi ma ya kirawo su zuwa ga bautar Allah sun ki, sai ce innani bara'u mimma ta'budu, ya barranta da su. Kuma Allah ya umarci dukkan muminai su barranta daga duk masu shirka. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده براءة من الله ورسوله. To da haka ya ce na barranta, ba ni ba ku, ba ni ba abin da kuke hada Allah da shi, min dunihi, kuma bayan shi, fakiduni jami'an thumma la tunziru. Da haka ku shirya duk abin da za ku yi, duk abin da kuke da shi na wani makirci, ku shirya ku yi fito na fito da ni, kamar yadda Annabi Nuhu shi ma ya faɗa haka. Kar ku ɓoye komai, ku fito ƙarar fili ku yi abin da za ku yi. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ni kam na dogara ga Allah Ubangiji na Ubangijinku. Ma min dabbatin illa huwa akhidhu bi nasiyatiha, babu wata dabba cikin halittun Allah kaf face shi yake riƙe da goshinta. Inna rabbi ala siratin mustaqim, lalle Ubangiji na yana kan tafarki madaidaici, wato lalle bautar Ubangiji na tana kan tafarki madaidaici. To bayan Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala Ya ƙare fassara wa'annan ayoyi da abin da muka ji. To sai ya kawo mana wani asar mai ban al'ajabi, mai ban mamaki, daga Muhammad ibn Ishaq, wanda Muhammad ibn Ishaq ya faɗi yadda Allah ya halakar da adawan nan. Ya ce falamma atau falamma abau illa al-kufra bihi, da suka ƙi yadda da imani sai dai kafirci, amsaka Allahu alaihim al-qatara thalatha sini, sai Allah Maɗaukakin sarki ya hana musu ruwan sama tsawon shekara 3. To haka ya biyo da wannan kissa cewa bayan an shekara 3 ba a masu ruwan sama, suka matsu, suka takura, fari ya tsananta. To wai suna da ɗabi'ar in suka samu irin wannan matsala sai su aika da tawaga zuwa Makka, a je Makka wajen ɗakin Ka'aba a yi addu'a. To sai suka haɗa tawaga ta mutum 70, suka ce su je Makka su yi addu'a, su roƙi Allah ya ɗauke farin da ya auku ga adawa. Waɗanda mutane 70 kafin su je su isa Makka sai suka sauka wani gari inda wani ɗan uwansu yake, mawadaci mai wadata. Bakuncinsu ya karrama su, ya girmama su. Saboda jin daɗi sai suka shantake, suka zauna tsawon wata ɗaya suna ci, suna sha, suna shan giya, 'yan mata na musu rawa, suna musu waƙa, suna rawa. Suka manta da mutanensu. Har shi mai karɓar bakuncin nasu da ya ga dai abin nasu ya wuce gona da iri, ku da kuka zo za ku je maka addu'a, kun kuma zo kun zauna nan saboda kun ga kayan daɗi, kuna ci, kuna sha, kuna shan giya, ga 'yan mata suna maku kiɗi, suna maku waƙa. To sai yasa 'yan matan su yi masu waƙa ta tunatar da su abin da suka baro gida. To ran nan an sha giya, ana waƙa, ana wacece, ana wane ne, sai su 'yan matan suka rera waƙa ta tuna masu, kar ku manta fa da abin da kuka baro, kar ku manta da halin da kuke ciki. Nan take suka fahimta, suka gano kuskurensu, shi sai suka shiga Maka suka yi addu'a. To wai sai Allah maɗaukin sarki ya aiko da giragizai kala uku: baƙin girgije, horin girgije, jan girgije. Sai aka ce ma wanda suka turo, wanda ke jagorantar tawagar, ka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan giragizan. Sai nuna baƙi, don tunanin baƙin girgije ya yi ruwa. Sai aka ce aiko ka zaɓi halaka adawa, saboda wuta ce da iska mai tsanani. To sai Allah aiko wannan iskan ya halaka su. To Ibn Kathir rahimahullah ta'ala da ya faɗi, ya kawo wannan kissa, sai ce wa zakara tamamal qissa bi tuliha. Haka dai Muhammad ibn Ishaq ya kawo wannan kissa cikakkiyarta. Wa huwa siyaqun garib. Yace amma wato tsarin wannan kissa yana da rauni. Tare da raunin da wannan tsarin kissa yake da shi, sai kuma ya ce fihi fawaidun kathira, amma akwai fa'idodi masu yawa a ciki. Wa qad qala Allah ta'ala falamma ra'ahu falamma jaa amruna najjayna hudan walladhina ma'ahu bi rahmatin minna wa najjaynahum min adhabin ghalidh. Shi domin dama Allah ya faɗi wannan cewa lokacin da al'amarinmu na halakawa ya zo, sai muka tsiratar da annabi Hudu da waɗanda suka yi imani tare da shi da jin kai daga wajenmu, muka kuma tsiratar da su daga azaba mai kauri. Sannan ya ce wa qad warada fil hadith alladhi rawahu al-imam Ahmad fi musnadihi qaribun mimma awradahu Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar rahimahullah. Sai ce kuma wannan kissa da shi Muhammad ibn Ishaq ya kawo mai bayani akan wato matakan halaka adawa, cewa hori aka yi na tsawon shekara 3, suka aika tawagarsu domin a je a yi a roƙo Allah, abin da ya faru wanda muka ji ya faru. Ya ce Imam Ahmad ma ya roto wata kissa mai kama da wannan, sai ya kawo ta.
Ma da tsayinta. Kuma a ƙarshe ya ce wa haka za rawahu Imam Ahmad fil Musnad. Ya ce haka Imam Ahmad ya rawaito wannan kissa a cikin Musnad. Wa rawahu at-Tirmidhi an Abdullah bin Humayd an Zaid ibn Habbab bihi nahwahu. Wa rawahu an-Nasa'i min hadithi Sallam bin Abi al-Mundhir an Asim wa huwa ibn Bahdala, wa min tariqihi rawahu Ibn Majah أيضا عن أبي وائل عن الحارث بن حسان البكري به. ورواه ابن جرير عن أبي كريب عن زيد بن حباب به، ووقع عنده عن الحارث بن يزيد البكري فذكره. ورواه أيضا عن أبي بكر عن أبي كريب عن أبي بكر بن عياش عن عاصم عن الحارث بن حسان البكري فذكره، ولم أرى في النسخة أبا وائل والله أعلم. To Ibn Kathir haka ya bi hanyoyin wannan kissa da shi Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar ya kawo, ya ce Imam Ahmad ma ya roto irinta, haka Imam Tirmidhi shi ma ya roto irin wannan, haka Imam Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra ya roto wannan, haka Ibn Majah shi ma ya roto wannan. Kuma wannan kissar wani yanki daga cikinta Albani ya inganta isnadinta a cikin Sahihu Tirmidhi. Da haka wannan ita ce ko wannan shine takaitaccen bayanin kissar da Muhammad ibn Ishaq, fitaccen malamin sirar nan, ya kawo, cewa lokacin da Allah ya nufin halakar da Adawa bayan sun karyatar da Annabi Hudu, matakin farko da Allah ya fara ɗaukan musu shine ɗauke ruwan sama. Aka yi shekara 3 suna cikin fari, da suka wahala suka matsu, to dama sun saba in suka shiga halin kakanikayi suka naɗa tawaga ta wata jama'a a je Makka a yi masu addu'a, roƙo masu Allah, tunda ba su da nisa da Makka. To sai suka naɗa tawagar mutum 70 suka je Makka. Da suka isa sai suka sauka gidan wani mai kuɗi mai hali, ɗan ƙasarsu, ɗan garinsu. To tuna sun baro yunwa da matsi da fari, yanzu sun zo na gidan wadata. Sai suka ce gidan wurin zama ya samu. Sai suka zauna suka yi shekara ɗaya suna jan kaya, suna ci, suna sha, suna shan giya, 'yan mata na masu kiɗa da waƙe-waƙe, suka shantake. To saboda irin karamci na Larabawa, shi wanda ya karɓi bakuncinsu sai kasa yi musu magana. Amma a ƙarshe sai ya sa su 'yan matan da suke masu waƙa da kiɗe-kiɗe su rera waƙa su sanar da su ga fa abin da kuka fito yi, da haka ya kamata ku je ku yi abin da kuka fito yi. To jin haka sai suka fita suka je suka yi addu'a. To har ana cewa har magana ta zama karin magana a wajen Larabawa, duk lokacin za ka aika da sautu, to sai a ce to la takun kawafidi ad. Sai wannan ya zama wani misali, duk lokacin za a aika da sautu, za a aiki wani mutum ko wata tawaga, sai a ce ma wannan tawagar la takun ko la takunu kawafidi ad. In mutum ɗaya ne a ce masa la takun kawafidi ad, ce to kai hattara fa, kar ka zama irin tawagar Adawa. Adawa sun aiki mutane sun je sun samu gidan jin daɗi sun shantake, sun mance da aikin da aka yi masu. To sai zama Laraba suka mai da wannan abun buga misali, a duk lokacin za a aiki wani mutum ko za a aiki wata tawaga, to sai a yi wannan karin magana, kada fa ka zama irin tawaga Adawa. Ku Adawa kun naɗa mutane, kun naɗa tawaga, ita wannan tawaga maimakon ta ce addu'a Allah ya ɗauke, suna haɗuwa da jin daɗi, sai suka zauna wajen jin daɗin suka shantake. To da aka dole za a aiki mutum sai to kaka zama irin tawaga Adawa wanda sun je su roƙo ma jama'a su jinkan Allah, sun je sun samu jin daɗi sun shantake. To wannan ita ce takaitaccen abin da Ibnu Kathir rahimahullah ta'ala ya kawo wajen tafsirin wa'annan ayoyi. Da fata Allah amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.